To masu kallon da sauraron mu, ga Ramadan Garba Ramadan a faɗin jihar Sokoto dai kamar a wannan lokaci da muke tare da shi, amma ba mu sani ba, mun ga dai bakin Ramadan dai motsi yake ta yi, ba mu san me da Ramadan ya zo mana da shi a wannan lokaci ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Al'ummar Najeriya na ƙasa ga baki ɗaya. Ina yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, kuma masu bibiyan mu, masu bibiyan wasannin mu, ina muku fatan alkhairi. To, yau kwana 2 dai zan ce ko kwana 3, ina cikin mota zan taho Sokoto, sai Jamilu ɗan digiri sai yake yawan magana, "Ramadan, an tura ma kuɗin mota, ka ci yan wai sun kama ku, an tura ma 10,000 ne ko 50,000 ne?" Aka ce an tura mun wai akan in zo Ogere, 50,000 ne aka ce wai an tura mun akan in zo Ogere. To sai na ce wa Jamilu, ni ba ni ka tura kuɗi ba, in kuma ni ka tura kuɗi, ka tura mun voice, in kuma ka tura mun a banki, kuma ka turo min lambobin waya. To na farko ya tura min lambar waya bata zo ɗaya ba. Na biyu ya tura min voice ina, na ji voice ɗin ba ma nawa ba ne ba. To daga ƙarshe sai shi Jamilu Shagon ɗan digiri sai ya gane wanda ya tura kuɗi, sai yake cewa da Shamsu ɗan Zaki da Iliya Waziri da shi Jamilun su suka haɗa baki suka ci amanar ƙungiyar Ogere, suka haɗa sikirif da wani ɗan wasan, suka haɗa sikirif da wani ɗan wasan a nan Ogere, a yayi magana da ƙungiyar Ogere a madadin ni ne, ka gane, wanda alhali ni kuma ban sani ba, ban san ma me yake faruwa ba. Irin abin da aka yi wa Sulaka ne a nan, wanda Tambol ya ce ya mai Sulaka, ba shi ya ci kuɗin Tambol ba. Shamsu ɗan Zaki su suke kiran ƙungiya su musu ƙarya, su ce ai wane ne, su ce kuma su faɗi ɗan damba mai lokaci, don sabida idan suka faɗi ɗan damba mai lokaci za a fiye musu. Kuma alhalin wannan abin da suke ba wai abin arziki ne suke ba.
Ko Ramadan, ya aka ka tabbatar da haka?
Abin da sa na tabbatar da haka, saboda officially dama an sha bai ƙungiyoyi irin wannan abu. To kuma daga yau ƙungiyoyi su ma zan ba su shawara, duk wanda ya kira su a waya ya ce musu wai shi ne shi, to ƙarya ne, ba shi ba ne ba. Wa'anda suke wannan abun gabaki ɗaya yanzu mun san wa'anda suke wannan abun, da Shamsu ɗan Zaki da Jamilu Shagon ɗan Digiri da Iliya Waziri su suke.
Iliya Waziri shi ma ɗan damba ne?
Ba ɗan damba ba ne ba.
Waye shi?
Ni ban ma san yin waye Iliya Waziri. Mawaƙi ne. To har da shi ake cin amanar ƙungiyoyi. Kuma ba ku sani ba, an gaya muku. Yau dai ƙungiyoyin dambe ina jin hankalin su ga 'yan damben da suke cin amanar ƙungiya nan, su kira su su faɗi ɗan dambe mai lokaci a madadin su ne shi. Kuma ba ma su za su yi wayar ba, yaro za su samu a gefe, yaron su su tsara mai magana, su ce ya kira wani a waya ya ce musu shi ne wani, don a tura musu kuɗin mota, suna nan za su zo. To wai ni a voice ɗin ma da aka tura mun, wai an turo min murya, wata muryar babban mutum ne an turo mun, kuma muryar Shamsu ɗan Zaki ne. An turo min murya wai yana gaya wa Jamilu wai ga nan yan Jiros sun kama ni. Ni ina ni kaga nan tunda nake tafiya ni yan Jiros ba su taɓa kama ni ba. Ni Allah ya taimake ni, ban taɓa shiga ma hannun yan Jiros ba tunda uwa ta haife ni. Ban taɓa shiga hannun su.
Ramadan, an ga Shamsu ɗan Zaki za a ce mai gidanka ne. Haka ne?
Haka ne.
To ya ake irin wannan abu yake faruwa?
Ko ka san akwai son zuci, akwai kuma son fili. Shi Shamsu ɗan Zaki san da yake mun son zuci yake yana baƙin ciki da ɗaukar da Allah Ubangiji. Kuma ba ya taimaka mai ne, ba na taimaka mai ba. Daidai ƙarfi na. Yana Lagos ɗin ma ya sha kira ni a waya ce min uban faɗa ban da kuɗi. In tura mai kuɗi. To amma me ka san wata rana sai labari. Yadda kuke da ɗan adam, yadda kuke da ɗan adam yana iya sauyawa a koda yaushe. Shamsu ɗan Zaki ya sauya ba kamar da ba. Shamsu ɗan Zaki ya lalace yanzu, ba gaskiya cikin al'amuran shi. Da shi da Autan ɗan Digiri da Iliya Waziri ba gaskiya cikin al'amuransu. Duk abin da za su gaya ma ba magana gaskiya su gaya ma ba.
To wace shawara za ka ba da yanzu a matsayinka na ɗan wasa?
To A matsayina ɗan wasa, sun san duk mai yin wannan abun a rayuwa ƙarshen shi ba zai kyau ba. Akwai 'yan dambe wanda suke wannan abun da dama, wanda ni ba zan kama suna ba, tsofaffin 'yan dambe ne. A ɓangaren arewa akwai su, a ɓangaren kudu akwai su.
A ɓangaren Gurmaɗa akwai su wanda ƙarshen su bai yi kyau ba. To su ma san ɗan zaki sun yi lokacin su sun gama. To shi yasa suka ce to su ta wata hanya za su dinga samu. Sai suka dawo damfara ƙungiya. Sai su laƙaba ɗan dambe. Ko abin da aka yi wa Sulaka su suka haɗa, su duk su suka haɗa wannan abu. Abin da aka yi wa Sulaka aka ce wai ya anshi kuɗin nasu kuɗi. Sulaka ba zai anshi kuɗin nasu kuɗi ba. Su ne suka yi wa Sulaka wannan abu. In ma shi Sulaka bai sani ba, to Shamsu ɗan zaki sa ta ɗan digiri su suka mai da su Iliya Waziri. Inda yanzu ga mun gane su, su suke ƙungiya irin wannan abu. Dama ba tun yanzu ba sun shayi wa ƙungiya wannan abu. To ne shawarar da zan ba su, dan Allah dan Annabi, wannan abun ba mai ɗaurewa ba ne ba.
To wani mataki kake gani za ku ɗauka, Ramadan Garba, akan irin wannan domin gudun faruwar wannan abun, ganin cewa ku ne taurari kuma wannan abun da suka yada ya ji hankalin duniya 100%? To wani mataki kuke ganin za ku ɗauka a kai tunda iyayen gidan ku da yawa ba sa jin daɗin wannan abun da ke faruwa?
Gaskiya ne. To mu da babban matakin da mu ɗauka, muna yi wa ƙungiyoyi na dambe na Najeriya gabaki ɗaya, muna kawo kukanmu wurinsu, inda mu 'yan wasan su ne. Mu ga shi tsofaffin 'yan dambe wanda na abinci ma ya gagare shi, ga abin da suke so su dinga mai da 'yan damben su na ƙasa da su yaran su, suna so su dinga ɓata wa yaran su suna. To kaga masu gidajen dambe kamar irin Lagos, Ogere, Ibadan, Mamman Bashir Ɗanliti Ciyaman, Aminu Ƙora Goje, ɗan Sokoto, Masa Aminu Ɗan Auta. To ina so don Allah dan Annabi, ni Ramadan Garba Ramadan, ina so su yi zama a tattauna akan wannan matsalar, su sa a kama waɗanda suke yi wa suke ɓata wa 'yan dambe suna. Ko mu dai muna yi wa ƙungiya magana don Allah dan Annabi akan su tsaya su fi mana adalci a cikin wannan abin da ake mana. Ana so za a dinga ɓata mana suna ne. Duk wanda ya san mu ya san ba haka hulɗar mu take ba. Tun da nake a rayuwata ba ƙungiyar da na taɓa kiranta a waya na ce ƙungiya wai ni ne Ramadan a tura mun kuɗin mota zan zo. Wallahi tun da na fara dambe har yanzu ba ƙungiyar da na taɓa kira. Sai dai ƙungiya ta yi ra'ayinta don kanta da ce mun wane na sa ma dan man kuɗi da wane ranar kaza zan tura ma kuɗin mota. Sai in ce mata to zan yi shawara. Idan na yi shawara, idan na ga zan iya zuwa, in ce to wane zan zo, a tura mun kuɗi kuma in je. Don haka ni dai fata na da ƙungiyoyin dambe Najeriya za su bi mana haƙƙinmu akan wannan ɓata mana sunan da ake yi. Ko ba haka ba ne? Magana ta gaskiya. Saboda in ba su ba, in dai ba ƙungiya ba, mu kaga idan muka ce za mu ɗauki doka a hannunmu, sai a ce mun yi ba daidai ba, ko mun yi wani abu haka na rashin kunya, ko mun yi wani abu haka da za a ce na ƙasƙantar da kai, ko ba haka ba ne?
Tsayar pause.
Yauwa, kana ji na? Sai
Yauwa, kusan abu na farko, kusan kuma shi ne zan ce abu na ƙarshe. Manya-manyan sufotanmu na ƙasa, iyayen gidanmu, Jamawa da Gurmaɗa da Kudawa, su ya kamata a ce su fara shiga gaba akan wannan lamuran da ake ɓatawa 'yan dambe suna. Kuma wa'annan tsofaffin 'yan dambe ne suke yin wa'annan abubuwan, irin shi Autan Ɗan Digiri, Shamsu Ɗan Zaki, Iliya Waziri, sai kuma sauran yaran da suke bayan su. Ban san sauran yara, amma su dai garanti wannan 'yan damben guda uku da aka ji na gaya su suke ɓata 'yan dambe suna. Su kira waya su ƙungiya su ba wa yaro su yi ƙarya da yaro, sai ai shi ne wane, a tura musu kuɗi, kuma kawai don su ɓata wa yaro, don su ɓata wa mutum suna. To ina neman alfarma a wajejen manya-manyan supporters na ƙasa, iyayen gidanmu, Jamawa da Kudawa da Gurmaɗa, su ne jagaba wajen wannan magance wannan matsalar da take faruwa wajen ɓata wa 'yan damben su suna da kuma ƙungiyar dambe ta Najeriya gabaki ɗaya. Ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe a san menene matsaya, a daina ɓata wa 'yan dambe suna a Najeriya, ko ba haka ba ne ba? Amma wa'annan 'yan dambe uku, ni da abin da suka ba abin da zan ce, to na gode wa Allah. Duk wanda ya san ni ya san Ramadan bai taɓa cin amana ba. Kuma inda ce ina cin amana a rayuwata, da ba zan kawo wannan matakin da nake ba. A yanzu aka ba dan mu muke ba, amma kuma kullum muna cikin godiyar Ubangiji, muna samu daidai gwargwado, kuma muna taimakawa mahaifinmu. To kaga inda a ce ina cin amanar ƙungiya, da ba zan kai wannan matakin da nake ba.
Don haka masu bibiyan mu, supportan mu na kudu da arewa da gurmaɗa, masu basu nishaɗi, su gaba da kasancewa a wa'annan gaba ɗaya tashar gidan 'yan jaridan nan, za su dinga samun wasanninmu, kuma za mu ci gaba da faranta musu ransu insha Allah. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi, maza da mata, wala ba Jamus, wala ba kude, wala gurmaɗa, kowa ina yi fatan alkhairi.
Barkatu masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya.
Tunda ba za ka yi magana.
Kamar yadda kuke biye da mu dai a koda yaushe, a yau ma gani ga Ramadan Garba Ramadan. Kamar yadda kuka sani, a yau ma dai gani ga Jamash Dambe Afirka da Miya Jamilu Malumfashi, Inuwa Jamilu Malumfashi. To a jama'a, wato Ramadan, akwai bayan Allah wanda suka ƙara turo maka da saƙonni wanda suka ce a baka a tsakanin jiya zuwa yau, wanda suka ce a bawa Ramadan Garba Ramadan. Wato na farko akwai wato Dan Juma Dollars Bazabar mai, wanda ya ce a bawa Ramadan Garba Ramadan ₦7,000. Sannan akwai Alasan Iliya Alasan, wanda ya ce a bawa Ramadan Garba Ramadan ₦2,000. Sannan akwai Salisu daga Algeria, wanda shi ma ya ce a bawa Ramadan ₦5,000. Sannan akwai Aliyu Abubakar Tudun Maliki Bodinga, wanda ya ce a ba Ramadan ₦2,000. Sannan akwai Garzali Mai Gilas da ke garin Lagos Alaba, shi ma wanda ya ce a ba Ramadan ₦2,000. Ramadan, wayannan bayan Allah da suka ƙara ɗaukar wannan wato dukiya tasu, su ma suka ce a bawa Ramadan Garba. Ko Ramadan me zai ce musu da wannan babban saƙon suka bashi?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne naku Ramadan Garba Ramadan, Nisan na jihar Kano, kaftin na Najeriya gaba ɗaya masu harkar dambe. Gaskiya ne, ba abin da zan ce musu da wannan abu alkhairi da suka nuna. Mun gode. Dama abin da suka saba yi mana ne, suna tura ku yan jarida kuna ba yan wasa. Gaskiya ne, to muna jin daɗi sosai. Allah Ubangiji ya ƙara arziki, Allah Ubangiji ya saka musu da alkhairi, Allah ya ji kan mahaifansu. In mahaifansu suna da rai, Allah Ubangiji ka raba su da mahaifansu lafiya. Allah ya ƙara dukiya albarka, muna musu godiya.
To Ramadan, jiya ka shigo jihar Sokoto, wanda jihar Sokoto sun karɓe ka, wanda duk duniya ta ga me yake faruwa jiya a jihar Sokoto. Ko me Ramadan ya ji a ransa da wannan tarba da aka yi masa a jihar Sokoto?
Gaskiya ba wanda zan ce, zan ce na gode wa Allah. A jiya ni ne ƙaramin su kuma ni ne babban su. Na shigo Sokoto, na tada hankalin jihar Sokoto. Gurin maɗoɗi da kudawa hankali ya tashi. To kuma muna nan kan bakanmu insha Allah. Mota dai sai mun tafi da ita.
A wai tsaya, motar za ka tafi da ita? Ai na ɗauka dai kawai ka zo dai ka ɗan kawo ziyara ne ka tafi.
Ina, mun zo mu buga wasan mu ne. Mu buga, mu bige, mu tafi Kano, kuma mu dawo mu ɗauki mota mu ƙara komawa Kano insha Allah.
Ta wanda kuka turo da wannan saƙonni, kun ji Ramadan Garba ya yi muku godiya da wannan saƙonni da ku turo masa, kuma in Allah ya soya da ku ci gaba da biyo mu cikin wannan gari na jihar Sokoto a kamar yadda kuka saba. Insha Allah rabbi muna tare da ku a kodayaushe, ku ci gaba da biyo mu. Kada ku manta muna sai da maganin sanyi da maganin basir da shaddodi da takalma a ko ina kuke. In Allah da kuka nema za mu kai muku. Fatan alkhairi.